Yin addu'a kafin Allah ya ba mutum zuri'a, ko kuma neman zuri'an da kuma neman Allah ya ba mutum shiryayyu, sai ka faɗi waɗansu, za ka faɗi waɗansu annabawa guda biyar wanda suka yi addu'a kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zuri'a. Na'am.
To muna ba da misali cewa addu'a tana da tasiri tun kafin ka samu ɗa, ka faɗi irin wanda kake so Allah ya baka.
Na'am. Na'am.
To shine muka kawo cewa Annabi Dawud alaihi salam ya haifi ɗa sunansa Annabi Sulaiman.
Na'am. Na'am.
Annabi Sulaiman da ya tashi addu'a me ya ce? Rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan.
An ashkura ni'mataka allati an'amta wa ala walidayya wa an a'mala salihan. Na'am.
Kaga ya addu'a wa iyayensa, Allah ka ban dama in gode wa ni'imar da kai min da wacce kai wa iyayena.
Na'am. Na'am.
Kaga amfanin ɗa kenan, yadda kake masa addu'a shi ma ya maka addu'a.
Kana maka addu'a. Na'am.
Kaga haka Annabi Ibrahim, rabbana ghafirli wal walidayya
Walidayya. Gaskiya na'am.
walil mu'minina yawma yaqumul hisab.
Na'am.
Haka Annabi Nuhu, rabbi ghafirli wal walidayya waliman dakhala baytiya mu'mina wal mu'minina mu'minati.
Waliman dakhala baiti. Na'am.
Kaga duk sun yi addu'a. To su ma iyayen kaga sai suke addu'a, rabbi habli minas salihina, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina.
As-salihin. Na'am. Zuriyatan tayyiba. Na'am. Wa anta khairul warithin. Na'am.
Kaga addu'a suke ta yi, rabbana hab lana min, gaba ɗaya mu'minai ma cikin sufofin sifatu ibadur Rahman, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin.
Na'am. Eh. Min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Na'am.
Na taɓa tambayan wani malami me ma'anan qurrata a'yunin, ya ce su Larabawa suna yin kuka iri biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai kukan baƙin ciki, akwai kukan farin ciki. Bambancinsu shine a taɓa hawaye.
Eh.
Idan aka ga hawayen da ke fita daga idon mutum yana da ɗumi, to kukan baƙin ciki ne.
Eh. La ilaha illallah.
Idan aka taɓa hawayen da ke fita daga idon mutum aka ji shi da sanyi, to kukan farin ciki ne.
Eh. Na'am. Allahu akbar.
To ɗa zai iya sa ka kukan farin ciki kuma zai iya sa ka kukan baƙin ciki.
Subhanallah. Subhanallah.
Kai takaicin haihuwarsa, ko kai kukan murna da jin daɗin ka haife shi.
Inna lillahi. Wani abu dai. Na'am.
In ya ɗauko maka wata rigimar, ya ɓallo maka wani ruwan, Allah ya tsare ya kiyaye.
Allah ya amin amin.
In ya ɓallo wani ruwan ya ɗauko wata rigimar, barin canza damiri. In ya ɗauko wata, ya ɓallo wani ruwan, ya wato ɗauko wata rigima, sai kaga wanda ya haife shi wato yana kuka na takaici.
Eh. Eh. La ilaha illallah. Inna lillahi.
Akwai wanda ya taɓa ce min shi ‘ya'yansa guda biyu yake da su, dukkan gararru ne. Ya ce min ina ma bai haife su ba. Na ce ba a haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce Allah ya shirye su.
Kai kai.
Haka wata mata na tana jan ɗanta, kana wannan tsinannen yaro kana wahalar da ni. Na ce to an shiga wahala kenan.
Inna lillahi wa inna. Eh, yanzu aka fara.
Na ce ya za ki ce masa tsinanne kuma ki ce yana wahalar da ke, kuma a bakinki na uwa. Uwa in ta yi baki mai kyau Allah yana karɓa, in ta yi baki mummuna ma Allah yana karɓa.
Subhan.
Yanzu kin ce tsinanne kuma kin ce yana wahalar da ke, maimakon haka ki ce Allah ya shirye shi, kuma ki ce Allah ya sa ya miki hidima.
Eh.
Ya fi kake dace da lokacin da Allah yake amsan addu'a la'ana ta haukan ɗanki.
Subhanallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce akwai matar da ta tsine ma taguwarta.
Inna lillahi.
Annabi ya ce a dakata. Na ji wata mata a tawagan nan tawa ta tsinewa taguwarta. To wannan taguwar wallahi ba zan je ko ina da ita ba, sai an cire ta daga tawaga.
Taɓa.
Saboda ba zan tafi da tsinanniyar taguwa ba.
Eh. Ya san za ta yi tasiri ma a tafiyan gaba ɗaya.
Sahabin da ke ba mu, tabi'in da ke ba mu kissa ya ce bayan an cire wannan taguwa daga cikin wannan karafka ko ayari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ganta a Madina ta tafi saura.
Eh.
Ma'ana ba a hawanta, an ki a yanka ta, an ki a ci, ta zama mahaukaciyar yawa, ta zama mahaukaciyar raƙuma tana yawo a gari kawai, ba ma mai cewa wannan raƙumin na waye.
Ta wulaƙanta kawai. Eh. La ilaha illallah.
Sannan ka san abin ya ɓata aƙalla za a yi cigiya, to ba mai cigiya.
Ƙwarai da gaske.
Sannan za ta zo ta wuce, ba wanda zai ce, ko yara suka ganta ta wuce, ba za ga irin yara sun ga raƙumi ɗin nan su dinga raƙumi raƙumi zololo
Subhanallah. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
ɗan akuya da mai to ba za ma su faɗi wannan ba saboda kawai tsinanniyar ba ma mai kula ta, ta tafi saura saboda la'antar da matan nan ta.
Eh. Ba ma mai kula, ba a kula ta. La ilaha illallah. Na'am.
Yanzu wani zai tsine wa kekensa, wani ya tsine wa babur ɗinsa, wani ya tsine wa motarsa, wani ya tsine wa kayansa, wani ya tsine wa kansa, wani ya tsine wa matarsa, wani ya tsine wa 'ya'yansa.
Kai kai.
Yace la tad'u ala anfusikum wala ala amwalikum wala ala auladikum.
Na'am.
Saboda me? Kada ka dace da lokacin da Allah yake amsa addu'a tsinuwar ta tabbata.
Da ƙofar sama. Na'am. La ilaha.
To kaga ashe wannan addu'a da muke cewa iyaye su yi a lokacin da matarka ta ɗau ciki, ka fara addu'a, wannan yana da tasiri sosai.
Eh.
Kuma addu'a ba rana ɗaya ba, mutum yi ta yi har sai an haihu.
Na'am.
Sannan ita kuma uwa ita ma ta yi ta addu'a. Wasu na cewa ta yi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, da kuma Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan fa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahalan.
Na'am. Illa ma ja'altahu sahlan. Na'am. Na'am.
Suka ce wannan addu'a ba wai addu'a haihuwa bace, addu'a ce ta komai.
Na'am.
Amma mai haihuwa tana buƙatar wannan addu'ar fiye da kowa.
Na'am.
Addu'an bata shafi kawai iya haihuwa ba.
To malam, shi wannan addu'an na 'ya'yan ne ko kuma na mahaifiyar ne don samu sauƙin haihuwa misali?
Ita mahaifiya ce za ta dinga yi don ta samu sauƙin. Ai saƙin haihuwan ma yakan sa ita kanta uwa ta ji daɗin haihuwar ɗan, wanda shi ma na da alaƙa da tarbiyya.
Allahu akbar.
Domin aka ce tun a ciki uwa ta fara jin haushin cikin.
To malam. Eh. Eh.
Ta fara jin haushin cikin.
Na'am.
Sannan cikin ya wahalar da ita.
Eh.
To tun da za ta ce wannan ciki Allah ya sa in haife shi lafiya, wannan tsinannen ciki.
Inna lillahi wa eh.
Kaga tun ba a je ko ina ba saboda wahalar da ita da yake ta fara la'anta sa yana ciki.
Subhan. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga la'anannen ɗa zai zo duniya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi yasa samun sauƙin da kuma gane cewa ita wahalar ba ta banza ba ce idan an kula da yaro, shi zai sa uwa ta dinga yin wannan addu'a, ita ta samu sauƙin haihuwa, sannan kuma ta haifa ya zo mai albarka.
Mm. To amma malam, amma wahalan ciki misali da mata suke fama da shi, mace ta ƙosa ta damu tana so ta haihu saboda wahalan ciki shi ma.
Wannan halitta ce ai, dole ne kana cikin wahala ka nemi Allah ya sauƙaƙe maka.
Na'am. Eh, gaskiya.
Amma za ka ji suna cewa Allah ya sauke lafiya, Allah ya sa a sauka lafiya, ana mata addu'a Allah ya raba lafiya da sauransu.
Eh. Allah ya raba lafiya. Eh, na'am. Na'am.
Ita ta zo da lafiya, ɗan ya zo da lafiya. Saboda hatsarin nan da ake fuskanta guda huɗu, na ɗaya ɗan zai iya mutuwa, ita ta rayu.
Eh. La hawla Allah sarki.
Na biyu, ita za ta iya mutuwa, ɗan ya rayu.
Na'am.
Na uku, duk za su iya mutuwa ma. Na huɗu, duk za su iya rayuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah sarki.
To kaga wannan hatsarin, ko kuma a rayun duk su rayun amma kuma a zo da wahala, ko a zo da kyar aka ciro ɗan sai ta hanyar operation, ko ya girma ya kumbura a ciki ya kasa fitowa ta hanyar operation, ko sai an mata ƙari, ko dai wasu abubuwa dai.
Eh. Na'am. Eh, eh. Mm.
Kaga duk wannan wahala ce da uwa ba za ta so a haife shi haka ba.
Gaskiya.
To wannan shine amfanin addu'a da muka faɗa har ya zuwa lokacin da za a haihu.
Na'am.
A kuma kaga ƙa'imun yusalli,
Allah sarki.
ai tsayuwar dare akan Allah ya ba mu na ƙwarai.
Eh, na'am. Na'am.
Yasa wasu suka ce ɗana malam ka ya kangare ya ƙi kaza, ce ai wani abin sakaci aka yi, wanda shine za mu magana a gaba akan sifatu murabbi salih, wato siffofin, muna da halka akan wannan siffofin shi kansa wanda zai yi tarbiyya din.
Eh, na'am. Tarbiyya. Na'am.
Domin wata ran kauce ma wasu ƙa'idodin, wato kamar abubuwa biyu, kullum na cewa komai yanzu zaka ga musamman a ƙasanmu zaka ga sai da ilimi ake yinsa.
Mm. Na'am.
Ba za a baka aikin nas ba sai kana da ilimi. Ba za a baka aikin likitanci ba sai kana da ilimi, kuma sai ilimin ma ba sai ka je an tabbatar da shi.
Ƙwarai da gaske.
Duk wani abu da ya shafi lafiyar ɗan adam, tuƙi ne sai an je an duba lafiyar ƙwaƙwalwarka, sai an duba wato group ɗin jinin mutum, sai an duba ƙa'idodin tuƙi, sai an bashi matakin farko na lana, a bashi mataki na biyu, a bashi mataki na uku, har a ce an bashi lasin na yin tuƙin mota.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To mutum zai tuƙa matarsa amma ba lasin.
Wata fi mota wahalar tuƙawa.
To ba lasin, babu inda ya je koyi ƙwarewa akan yadda zai auren ma.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma zai haifi ɗa, ɗan nan shi zai zama gwamna, shi zai zama shugaban ƙasa, shi zai zama malami, shi zai zama ɗan jarida, shi zai zama mai kuɗi, shi zai zama alƙali, shi zai zama ɗan sanda, shi zai zama kaza.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Kuma ba shi da lasin na yadda ake renon ɗan da zai zo. Abu biyun nan, kasancewa mu a cikin jahilcin yadda za mu yi aure da yadda za mu samu ɗa mu rene shi bayan mun aura, yana cin abin da ya rikita mu gaba ɗaya.
Subhanallah. Eh. Mai tarbiyya. Mm.
Ba ko a neman ilimin, ba a nema.
Subhanallah. Subhanallah.
Duk wanda ya zo neman aure kawai abin da ake duba akwai ci, akwai sha, akwai sutura, akwai magani, shikenan.
Shikenan.
Akwai ilimin riƙe aure? Babu wannan.
Babu ba. Subhanallah.
To kaga wannan yana da muhimmanci da muke ta magana na samar da cibiyar da za ta dinga koya wa mutane yaya ake aure, menene aure, ya zamantakewa aure take, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, kuma a tsallaka babi na biyu, yaya kuma haihuwa take, yaya haƙƙin ɗa take.
Zamantakewa. Na'am.
Yanzu kaga mun faɗi Ibn Qayyim ya zauna ya rubuta littafi Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud.
Na'am. Na'am.
Ya faɗi matakai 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 har inda ɗan adam zai girma.
Na'am.
Malamai da yawa sun yi rubutu akan reno da ciki da tarbiyya, tarbiyyar ma hawa hawa.
Mm.
Mu yanzu zaka ga ai a tsarin mu an fi yin tarbiyya jasadiya, ba ruhiya da aƙaliya ake ba, jasadiya ake yi.
Eh. Subhanallah. Ba shi abu zai ci kawai ya girma.
Yawa yadda zai samu abinci, yadda zai ƙoshi, yadda zai lafiya, yadda zai samu isasshen nono da isasshiyar iska da isasshen reno da walwala da jin daɗi da guje-guje da tsalle-tsalle da buge-buge da waye, yaro dai ya zama ƙoshashe lafiyayye.
Eh. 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 Na'am. Eh.
Wannan shine ɗaya daga cikin kuma tarbiyya ɗaya ce kawai, akwai ragowar guda takwas.
Inna lillahi. Takwas.
Dama na ce abu tara ne ɗan adam yake buƙata, kowane ɗaya in babu shi sai an ga gibi a gurin.
Tara ne. Gaskiya ne. Matsala. Subhanallah.
Ko da mutum zai cika, dole masu bayani in suka kare sun ce da ba dan kaza ba da ya cika mutum.
Ya Allah sarki.
To waɗannan abubuwan su ne.
Subhanallah.
To kaga ashe kenan uwa ya kamata ita ma ta san hukunce-hukunce. Sannan akwai abubuwa waɗanda suka shafi babu ne kuma na lafiya, za ka ji an ba ta shawara ki dinga zuwa awo domin a san kwanciyar cikin da lafiyarsa, kuma a san lokacin da ya kamata a haife shi, ko kuma abin da ya kamata ta dinga ci da wanda ya kamata ta daina ci.
Na'am.
Wannan duk muna ba da shawara ga mata su dinga zuwa awo ɗin nan, domin awon yana da mahimmanci.
Na'am.
Mu muna kiransa awon ciki, amma kula da lafiyar uwa ne da ɗan da za ta haifa don su zo dukansu da lafiya.
Gaskiya ne.
Wannan kuma janibi ne na daga cikin abin da za mu tattauna cikin at-tarbiyya as-sihhiyya, ɓangaren abin da ya shafi siha na mutum, wanda addinin musulunci shi ma ya ihtimami.
Tarbiyyar sahiha. Na'am, na'am. Allah.
Akwai abubuwa da yawa a cikin harkar lafiya wanda musulunci ya kawo, tun daga tsaftar jiki, tsaftar guri, tsaftar tufafi, rashin yin kashi akan hanya ko a gindin ruwa ko a wajen gulbi, rashin yin fitsari a cikin ruwa, ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya, ka gani, da abubuwan da face har face majina da tofar da miyau, duka ina ya kamata a tofa miyau, ya kamata a tofa majina, a ina ya kamata a yi bayan gida, ina ya kamata a yi bawali.
Na'am. Eh. Mutane hanya. Na'am. Eh.
Duk an faɗi waɗannan abubuwan a musulunci domin a kiyaye lafiyar mutane da sauransu, har da maganar wanka da shafa turare, tsafta da goge baki da aske gashin hammata da gashin gaba da yanke farce. Duk kaga addinin musulunci shi ma yana da wannan janibin na siha.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu muna magana kan addu'an yadda za a samu ɗa.
Masha Allah. Eh, malam, ka yi magana akan abubuwan da ya kamata mutane su sani. Ka ce likitoci sai sun je sun yi karatun likitanci, sai an tantance su, sai an musu da sauransu. Ka ce amma abin da ya shafi zamantakewa ko tarbiyya duk ba a tantance wannan. Malam, wani abu ne mai gaba ne mai muhimmanci. Wani irin ƙoƙari kuke, malam, ganin cewa an samar da wannan, kasancewa ku jagorori ne misali a wannan harka? Wani ƙoƙari kuke domin ya zamanto an samar da ko da makarantu ne ko kuma a waɗansu wurare na koya mutane waɗannan abubuwa?
To ni lokacin da nake jagorancin hukumar Hisba na rubuta proposal guda biyu.
Na'am.
Ɗaya ya shafi masu aikin da'awa, ɗaya ya shafi gwamnati.
Na'am. Na'am.
Shi wancan na rubuta ne har na neman ɗan majalisa ya kai majalisar tarayya ya yi motion a kai cewa ana son a yaƙi ta'addanci, ana son a yaƙi shan ƙwaya, ana so a yaƙi da mutuwa aure da taɓarɓarewarsa da rashin gwaji da sauransu.
Na'am. Eh. Oh.
To kamata ya yi waɗannan abubuwan duka a yi doka a saka su cikin curriculum na education.
Na'am.
Ya zama cewa a aji akwai wani subject da ake koya ma yara akan illolin ƙwaya da hatsarin ƙwaya da irin rayuwar da 'yan ƙwaya suke kasancewa a ƙarshe.
Tun yana ƙarami kenan makaranta.
Tun yana yaro ya san wannan, in bidiyo za a nuna, in rubutu za a yi, a nuna masa illoli da ƙwaƙwalwa da zuciya da hanta da huhu da saifa da jijiyoyin jini da na ruwa da ɓargo da ƙashi wanda ƙwaya take lalatawa, da ido da baki da haƙora, duk komai lalacewa yake na jikin mutum.
Na'am.
Yadda tambele ba zai zama shugaba ba, ba zai zama kaza ba, zai zama kaza ba, a nuna masa illar wannan. Na yi rubutu akan wannan. Sannan na ce ya kuma kamata ya zama a cikin ma dokar a sanya cewa duk wanda aka kama shi ko aka yi masa gwajin ƙwaya, ya zama INEC cikin ƙa'idodin da za ta sa na fitar da ɗan takarar da ya cancanci ya takara tun daga kansila.
Eh.
Duk wannan matakan zaɓe guda bakwai ɗin nan, kasa akwai zaɓen kansila, akwai zaɓen ciyaman, akwai zaɓen ɗan majalisar jiha, akwai ɗan majalisar tarayya, akwai sanata, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa.
Eh. Chairman, na'am. Ƙwarai da gaske.
Zaɓe bakwai ake a Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To duk wanda yake neman ɗaya daga cikin kujerun nan, ya zama gwajin da za a yi masa akwai gwajin ƙwaƙwalwa, akwai gwajin ƙwaya.
Eh. Kyau.
In dai aka tabbatar, tunda fitsarin mutum ko jininsa ko akwai gwaji da ake yi, ya ga 'yan bal da 'yan kokawa, ai ana musu wannan gwajin a ga cewa in ya sha ƙwaya, ka ji an ce an masa tara ko an kore shi ko an dakatar da shi.
Eh. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To ya zama in mutum ya zo yana neman fom, daga cikin gwajin da za a yi masa shine ya je psychiatrist masa gwajin ƙwaƙwalwa.
Eh.
Dan wani zaka ga abin da yake din zaka ga cewa kamar mahaukaci ne, kuma gashi ya zama shugaba ba yadda za a yi da shi.
Gaskiya akwai matsala. Eh, ƙwarai. Ba yadda za a yi.
To wani kuma zaka ga cewa yana shan ƙwaya, ko a ɓoye ko an sani, kuma ya zo ya jagoranci jama'a, ya zo ya ta da rigima.
Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan ya kamata in aka ga wannan a hana shi shugabanci.
Na'am.
To kaga daga nan matakin na farko an koyar da yara illa ƙwaya a makarantu, sannan an zo an ɗauki mataki cewa duk wani babban mukami na appointment na siyasa ne za a ba mutum, ko na zaɓe ne, ya zama cewa ɗan ƙwaya ba zai hau ba.
Sai an tantance shi. Na'am.
To wannan zai zama mutane za su ga in ma sun sha ƙwaya ba sa samun duniya. Ga kuma can abin da suka yi na saɓo tsakaninsu da Allah, ga kuma duniyar da suke so su samu babu daɗi.
Gaskiya. Ba samu. Na'am.
To mutum ya ga an gaya masa illa, an kuma ɗau mataki, sannan zai sa abubuwan ƙwayan. Sannan duk wanda aka kama yana shigo da ƙwaya, ya zama yadda ake maganan fyaɗe, ya zama haka ake maganan ƙwaya.
Na'am.
Cewa matakin ƙwaya zai iya zama uku. Zai iya zama kisa. Kamar yadda ka ƙasar Saudiya, in an kawo mutum da koken, fille masa kai ake.
Gaskiya ne.
Saboda malamai sun yi fatawa cewa koken daidai take da fashi da makami.
Na'am.
Daidai take da yuharibuna la auna fil ardi fasadan.
Fasara. Na'am.
Saboda wanda suka sha kisan kai suke yi, wanda suka sha hatsari suke, wani ya yanka matarsa, wani zai rashin mutunci ya kashe mutum ko ya kashe babansa, sai ya sha koken, sai imaninsa ya fita, tausayinsa ya fita, jin wani nauyin wannan shi ya haife ni ya fita, kawai ya sa wuƙa ya yanka shi.
Gaskiya ne. Sha shaƙo. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai sa suka yi fatawa cewa duk wanda aka kama da koken a fille masa kai. To kaga akwai kuma ƙwayar da za a ce ɗaurin rai da rai za a wa mutum.
Na'am.
Akwai kuma nau'in ƙwayar da za a ce za a ƙwace dukiyar mutum gaba ɗaya. To ta hanyar ƙwaya ita tara ta.
Na'am.
Akwai kuma ƙwayar da za a ce za a wa mutum wata babbar tara. Akwai ƙwayar da za a ce kuma an hana mutum riƙe duk wani muƙami har tsawon shekara 20.
Gaskiya ne.
Ya dangana ga ta ina ya shigo, siyarwa yake sha yake, wace iri ce yake sha ko yake siyarwa.
Na'am. Na'am.
Duk na kawo waɗannan na yi fayil, na ce to wannan shine fayil na ɗaya.
Eh. Na'am.
Fayil na biyu wanda ya shafi maganar aure ɗin nan.
Eh.
Cewa muna ta magana akan mace-macen aure, ana ta magana akan rashin tarbiyyar yara, ana ta magana akan lalacewar, wato taɓarɓarewar sufuri abin nan ɗin yara.
Na'am. Na'am.
To wannan gabaki ɗaya sai an gyara aure. Da haka na ce to ga fayil, ya zama an yi doka shi ma a sa a curriculum na makarantu akan ilimin education na aure, ya zama an fara shi tun daga makaranta.
Eh. Eh. Na'am.
Gwamnati ta sa wannan subject ne, sai ka ci ma shi ma maki gare shi.
Ƙwarai da gaske. Da kyau.
Cewa aure menene uba, menene uwa, mecece mata, meye miji, meye aure, meye haƙoƙin aure, menene haƙƙin mace akan namiji, meye haƙƙin namiji akan mata, meye haƙƙin ƴaƴa, me yasa ake haihuwa, me yasa ake kaza. Ya zama subject ne mai zaman kansa, ana koyar da shi a cikin aji, kuma ana wa mutum jarabawa, ana ba shi maki.
Mai zaman kanshi. Da kyau. Mm.
Kuma rashin cin wannan kamar rashin cin English ne ga wanda yake so ya zama doctor ko yake so ya shiga ya zama ya yi law ko yake so ya yi medicine bai da English.
Eh. Na'am. Ƙwarai da gaske. Eh. Gaskiya ne.
To shi ma wannan yana so ya aure ba shi da ilimin nikah.
Eh, ba shi.
Ka gane, kaga sai a rushe wannan. Sai ya je ya nemo shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Sai a ce to kai yanzu kaga baka da maki kaza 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 da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ta ɓangaren gwamnati kenan in yayu ta karɓa.
Na'am.
Sannan da magana ta'addanci shine fayil na uku. Cewa ta'addanci yayi yawa.
Eh.
Mutane ta'addanci shine fayil na uku. Cewa ta'addanci yayi yawa.
Eh.
Mutane rashin tausayi ya sa mutum zai danna mutum yanka shi da wuka.
Mm.
Rashin tausayi ya sa mutum zai zo ya ɗauki mutum ya je ya ɓoye ce sai an bashi kuɗi. Rashin tausayi zai sa kaza kaza.
Subhanallah.
To kamata a ce tun daga makarantu a fara koya yara illar zubar da jini.
Na'am.
Dima'akum wa amwalukum wa aradakum. Duk inda ka ji ana ta'addanci ukun nan ake taɓawa.
Na'am. Na'am.
Ko jini, ko dukiya, ko mutunci.
Ko mutunci. Na'am.
To a zama shi ma an sa shi a cikin tsarin koyarwa cewa tun a makaranta malami zai zo ya gaya maka illar ta'addanci da illar zubar da jini, ya nuna maka mahimmancin rai da mahimmancin dukiya da mahimmancin mutunci da kuma illolin da suke haifarwa idan a ƙasa aka ce ana taɓa ɗaya daga cikin ukun nan.
Na'am. Na'am. Mm.
Kaga an karantar da yaro, sannan kuma a sa doka mai tsanani da su tsara waɗannan wanda dama akwai su, kawai aiki ne da su ba a yi.
Na'am.
To sai kuma na dawo ɓangaren mu masu wa'azi da karantarwa da sauransu, ɗaliban ilimi da malamai.
Wannan kafin mu zo da wannan ɓangaren ana ta nuna cewa lokacin shirya ya zo ƙarshe.
To.
Za mu bar shi sai a majalisi na.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda bayani ya gabata cewa ‘ya'ya ni'ima ne ko niƙima.
Na'am.
Idan mutum ya samu ‘ya'ya ya musu kyakkyawar tarbiyya, za su amfane shi a duniya, za su amfane shi a lahira.
Mm. Na'am.
Idan mutum kuma ya samu ‘ya'ya ya yi sakaci wajen yi musu tarbiyya, za su cuce shi a duniya kuma za su cuce shi a lahira.
Subhanallah.
Kuma ɗa da wanda ya mutu da wanda ya rayu, dukansu suna wa mutum amfani.
Na'am.
Ko da ku jarirai ne.
Kyau.
Domin ya tabbata a hadisi cewa duk 'ya'yan da suka rasu 'ya'yan musulmi suna ƙanana, duk za a tattara su a cikin kafala, kulawa kenan ta Annabi Ibrahim. Ranar alkiyama za a mai da su ga iyayensu.
Allah.
Wani ma aikinsa bai kai shi ya shiga aljanna kai tsaye ba, zai ci albarkacin waɗannan 'ya'ya.
Masha Allah.
Allah ya ce a shigar da shi aljanna.
Kyau.
Wasu kuma zai zama ƙananan yaran za su zo su riƙe mahaifinsu, suna ga baba ga baba.
Allahu akbar.
Sai Allah ta'ala ce a yi masa rahama.
Na'am.
Kai ko mace mutuwa ta yi a wajen haihuwa ta yi shahada.
Masha Allah.
Sannan kuma idan ta mutu da ɗa a cikinta, wanda ke nuna ba a riga an yanke macibi ba, da cibiyarsa da cibiyarta a haɗe suke.
Na'am.
To Allah ta'ala zai ce ka a raba wannan cibiyar. Ta ci albarkacin wannan ɗin. Mutuƙa ba dama shirka ta mutu da shi tun da wannan muttafaqun alaihi ne, ba a shiga aljannan an yi shirka. To za a yafe mata sakamakon wannan ɗa da ya mutu a cikinta, a wuce da ita aljanna.
Na'am.
To kaga ashe ɗa babban alkhairi ne.
Na'am.
To shi yasa ake son tun daga kaga mun yi addu'o'in da ya kamata a yi ma tun a lokacin aure, da wanda ya kamata a yi a lokacin jima'i, da wanda za a yi an samu ciki, rabbi habli minas salihin, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a.
Na'am. Na'am. Tayyiba. Na'am. Na'am. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
نعم. Na'am.
Duka waɗannan addu'o'i ne da Alƙur'ani ya kawo daga annabawa suna yi da mutanen kirki domin samun ɗa na gari.
Na'am. Na'am.
Rabbi habli minas salihin.
Na'am.
Allah ka bani wato ɗa, amma ka bani na ƙwarai.
Na'am.
Saboda in ka samu ɗa na ƙwarai, to ka samu babban alheri. Kuma Allah ta'ala ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya.
Hayatid duniya. Na'am.
Da 'ya'ya da dukiya ƙawan duniya ne.
Na'am. Gaskiya.
Kuma yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitina.
Auladukum fitna. Na'am.
Da 'ya'yanku da kuma dukiyarku jarabawa ce. Ka gani?
Na'am.
Allah ta'ala ce an kana zamalin wa banin.
Na'am.
Wato dan yana da 'ya'ya yana da kuɗi, ashe abin da ake takama da shi a duniya 'ya'ya da kuɗi.
Subhanallah.
An kana za malin wa banin wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
Na'am. Na'am. Billati tuqarribukum indana zulfa.
Wani ke cewa zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda.
Mamduda. Wa banina shuhuda. Na'am.
Kaga duk magana 'ya'ya ne da kuɗi, saboda wani za a bashi 'ya'ya a bashi kuɗi, kuɗin su zama na ƙwarai, 'ya'yan su zama na ƙwarai.
An haɗa mishi. Allahu akbar.
Wani za a bashi 'ya'ya a bashi kuɗi, 'ya'yan ba na ƙwarai ba, kuɗin ba na ƙwarai ba.
Na'am. Subhanallah.
Wani za a bashi 'ya'ya a bashi kuɗi, 'ya'yan na ƙwarai, 'ya'yan ba na kuɗin ba na ƙwarai ba.
Kuɗin ba na, subhanallah. Subhanallah.
Wani za a bashi 'ya'ya a bashi kuɗi, wato kuɗin na ƙwarai amma ko bai samu 'ya'ya, ya samu kuɗinsa na halal amma bai samu 'ya'ya kuma masu tarbiyya ba.
Subhanallah. La ilaha illallah.
To shi kansa ashe bawa mutum kuɗi da 'ya'yan shi kansa ya kasu huɗu kenan. A baka 'ya'ya a baka kuɗi, to a baka ni'mal malu salih la rajulu salih, a baka waladun salih, a baka malun salih.
Ƙwarai da gaske. Salih. Na'am. Na'am.
Kaga shine babban alheri, jin daɗin duniya.
Gaskiya. Na'am.
Kana da kuɗinka na ƙwarai, kana da 'ya'yanka na ƙwarai.
Gaskiya ne.
To wani kuma sai ya zama an bashi kuɗin da 'ya'yan, amma 'ya'yan ne na ƙwarai, amma kuma kuɗin ba na ƙwarai ba ne.
Kuɗin ba na ƙwarai ba. Subhanallah.
Wani kuma sai a bashi 'ya'ya bashi kuɗi, amma kuɗin ne, wato 'ya'yan kuɗin ne na 'ya'yan ne na ƙwarai, amma kuɗin ba na ƙwarai ba, ko 'ya'yan ne na ƙwarai, kuɗin ba na ƙwarai ba.
Kuɗin ba na ƙwarai. Na'am.
Wani kuma 'ya'yan ba na ƙwarai ba, kuɗin ba na ƙwarai ba.
Gaskiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To wannan huɗu kenan. To akwai kuma wanda 'ya'ya kawai aka bashi, ba a bashi kuɗi.
Ba shi kuɗin.
Sannan 'ya'yan su ma su iya zama na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba.
Subhanallah.
Sannan su ma 'ya'yan ana iya jarabtar su iyayen su zama na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba.
Na'am.
Kenan 'ya'ya da iyaye ana iya samun uba na ƙwarai, ɗa na ƙwarai, ko ɗa na ƙwarai, ko su zama dukkansu na ƙwarai da ɗan da uban, ko su zama dukkansu ba na ƙwarai ba da ɗan da uban, ko ɗaya zama na ƙwarai, uban na ƙwarai, ɗan ba na ƙwarai ba.
Na ƙwarai, Ko ɗaya. Subhanallah. Ɗan ba na ƙwarai ba.
Kamar misali, ai za ka iya ba da duk waɗannan misalan a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
In ka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam, ai cewa ya bunayya.
Ƙwarai da gaske.
In ka ɗauki Annabi Ibrahim cewa ya abati.
Ƙwarai da gaske.
Wannan uban ne yake ma ɗan wa'azi, wancan ɗan ne yake uban wa'azi.
Nan kuma ɗin ne.
Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka.
Subhanallah. Ma la yubsir wala yughni anka shay'a. Na'am.
Kaga so huɗu ya kira shi.
Ƙwarai da gaske.
Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a.
La yughni anka shay'a.
Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya.
La min al-ilm ma lam ya'tik. Ahdika siratan sawiyya. Na'am.
Ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya.
La ta'budu ash-shaytan. Lirrahmani asiya.
Ya abati inni akhafu an yamassaka azabu min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya.
Inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Na'am.
Kaga waɗannan ɗa ne yake wa babansa wa'azi. Can kuma Annabi Nuhu uban ne yake wa ɗansa wa'azi. Ya bunayya, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri.
Wala takun ma'al kafirin.
Qala sa'awi ila jabalin, kaga bai ji wa'azin ba.
Ila ya'simuni min ƙwarai da gaske.
Ya kai ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau wannan abun hawan tare da mu, wala takun ma'al kafiri.
Na'am.
Saboda in ya ƙi bin dokar uban ta ƙin fita daga cikin kafirai ya dawo cikin musulmi, cikin masu imani, shi yasa ya ce wala takun ma'al kafiri.
Zai halaka. Gaskiya ne.
Qala sa'awi ila jabali ya asimini min alma.
Ya'simuni min al-ma.
Kaga tattauna ta buɗe.
Ƙwarai da gaske.
Qala la asima li min amrillahi illa man rahim.
Illa man rahim.
Yace uban zan hau dutse, dutse zai kare ni. Kaga bai imani jirgin ruwan baban zai tseratar da shi ba.
Subhanallah.
Shi yasa kaga ake cewa as-sunna safinatu nuh, man rakiba hana jawa man takallafa an hagarik.
Ƙwarai da gaske. Naja. Na'am.
Wato sunna shine jirgin annabi Nuhu, wanda duk ya hau ya tsira, wanda ya ƙi hawa to ya nutse.
Ƙwarai. Ya tsira. Na'am. Subhanallah.
Yadda shi ma ɗan annabi Nuhu ya nutse, to kaga shi ma wato abin nan zai iya nutsewa.
Eh. Wanda ya bi sunna ba zai nutse, gaskiya ne.
To sai suka tattauna, ya bunayir kan ma'ana wala takun ma alkafir. Qala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma.
Na'am.
Sai uba ya ce la asima lahu min amri llahi wa hala bainahum almawju fa kana min almughraqin.
Subhanallah. Fakana min al-mughraqin. Subhanallah.
Shikenan aka halaka shi.
Na'am.
To annabi Nuhu ya ji Allah ya ce zan tseratar da kai da iyalanka, sai ya ce rabbi inna bani min ahli.
Eh.
Ai wannan ɗa da ya halaka yana cikin iyalaina.
Eh. Wa inna wa'adaka al-haqq.
Wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu laysa min ahlik, laysa min ahlika, innahu amalun ghairu salih ko amala ghairu salih, bai aiki mai kyau ba, ko kuma innahu amalun ghairu salih.
Innahu laysa min ahlik. Sahih. Na'am. غير صالح. Na'am. Na'am.
Kenan kaga amalun salih, waladun salih wa amalun salih.
Sahih.
So da haka aka halakar da wannan. Shi ma kuma amsar da baban Annabi Ibrahim ya bashi, sai ce la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya.
أرجو
Qala salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya.
Na'am.
Kaga a can baban Annabi Nuhu, baban Annabi Ibrahim bai karɓi wa'azi daga ɗansa Annabi Ibrahim ba.
Eh. Na'am.
Can kuma Annabi Nuhu shine mai wa'azin, ɗansa bai karɓi wa'azi daga babansa ba.
Eh. Na'am.
To kaga ashe kenan duk ana iya samun wannan. Da haka shi sa ake roƙon rabbi habli minas salihin.
Na'am.
Tunda shi ya ga jaraba da aka yi masa an bashi uba ba na ƙwarai ba, sai ce to Allah in ka tashi bani ɗa ka bani na ƙwarai.
Eh. Eh, ka bani shi, gaskiya ne.
Sai kuma Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim ya bashi ɗa na ƙwarai.
Allah.
Dan ma a ƙara tabbatar mana cewa addu'arsa ta amsu, sai mafarki aka ce iyan kaɗan. Ya zo ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara.
إني أذبح فانظر ماذا ترى.
Ya kai ɗana, na ganna a mafarki ina yanka ka, ya za a yi? Ma za tara? Ƙala ya abati fa'al ma tu'mar.
ما تؤمر. الله.
Baba yi abin da aka saka. To yanzu kai in ba ɗa kake da shi mai biyayya ba, wato ba na ƙwarai ba ne a ce za a yanka shi kuma ya ce ya yarda a yanka shi.
Gaskiya. Eh. Ya ce kuma ka yi abu na gida.
Kaga an jarabci uban, an jarabci ɗan.
Gaskiya fa. An jarabci ɗan. Sahih.
Shi uba mai ɗa ɗaya an ce yanka shi, shi kuma ɗa ya yarda a yanka shi, kowa an jarabce shi.
La ilaha illallah. Sahih.
Shi yasa ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaq.
Wa Ishaq.
Sai da ya tsufa sai Allah ya bashi 'ya'ya biyu, Ibrahima wa Ishaq. Sai kuma Allah saboda biyayyar da yawa Allah da addu'an da ya tayi da roƙo da ya tayi, sai Allah ya amsa masa wannan roƙo, sai ya sa duk wani annabi da ya zo daga bayansa daga zuriyar 'ya'yan nan biyu ya fito, ko daga zuriyar Ishaqa ko daga zuriyar Isma'il.
Eh. Allah akbar. Allah. Ismail. Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga zuriyar Annabi Isma'il.
Sallallahu alaihi wasallam. Ismail. Na'am.
Annabawa mafi yawansu sun fito daga cikin zuriyar Annabi Ishaq.
Ishaq.
Yace na gode wa Allah da ya bani waɗannan 'ya'ya guda biyu bayan na tsufa, alal kibari.
Na'am.
Na tsufa amma Allah ya bani waɗannan 'ya'ya guda biyu.
Eh.
Inna rabbi lasami'ud du'a.
Na'am.
To in ka duba wasu abubuwa guda biyar da Annabi Ibrahim ya roƙa, shi zai nuna mana mahimmancin ka fara roƙon Allah tun matarka tana da ciki, haka Allah ya baka ɗa.
Na'am.
Kaga ya roƙi Allah yake cewa wa janubni wa baniya an na'budal asnam.
أن عبد الأصنام. Na'am.
Wannan addu'a ce, Allah ka nisanta ni, ni da ‘ya'yana kada mu bauta wa gumaka.
Ƙwarai da gaske.
Kaga shirka kenan. Ya roƙi Allah ya tsare shi da ‘ya'yansa kar su yi shirka.
Ƙwarai. Na'am.
Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a.
ومن ذريتي. Na'am. Na'am.
Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah, da ni da zuriyata mu zama dukkan muna kula da sallah.
Na'am.
No, rabbi ja'al hazal balada aminan.
Amin.
Saboda in kana son ka samu sai ka yi wa garinka addu'a cewa Allah ya kawo zaman lafiya, domin in ba zaman lafiya kai kanka baka da lokacin da zaka ma ɗanka tarbiyya.
Ƙwarai da gaske. Tarbiyya. Na'am.
Kawai yadda za a samu zaman lafiya zai tarwatsa kan iyaye. Ka duba ƙasashen da ake yaƙi, Inda ake zubar da jini, uba ya gudu yamma, uwa ta gudu gabas, ɗa ya gudu arewa, wannan ya gudu yamma, an tarwatse.
Subhanallah. Subhanallah.
Ba maganan ma makaranta, ba maganan masallaci, ba maganan nutsuwa a zauna, ba maman nan, kowa ta kansa yake yi.
Gaskiya.
To kaga ashe roƙawa ƙasa zaman lafiya yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su dinga yi wa 'ya'yansu, cewa in ka roƙa Allah ya baka ɗa amma ya baka mai tauhidi. Allah ya baka ɗa amma ya baka wanda zai kula da sallah.
Gaskiya.
Sannan kuma garin da yake ka roƙa Allah ya kawo zaman lafiya. Sai ce kuma warzuq ahlahu min ath-thamarat. To kaga dama me ake buƙata? Idan ka samu zaman lafiya, ka samu abinci, ka samu ɗa mai tauhidi, ka samu ɗa mai kula da sallah, me ya rage?
Eh. Abin taci. Eh. Eh.
Sai rabbana ghafirli wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab.
Liwalidai. Yau kuma hisab.
Kai kawai ka roki Allah ya maka gafara, ya iyayenka gafara da muminai a ranar tashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
To shi yasa kaga annaba suna ta wannan addu'a. In muka ɗauki Zakariya, kaga ya nemi ɗa kuma ya tashi ya ta sallah.
Na'am. Eh. Na'am.
Hunalika da'a Zakariya rabbahu.
Na'am.
Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba.
Zurriyatan tayyiba. Na'am.
Kaga a nan shi ma da ya ga abin da Allah ya wa Maryam, anna laki haza, qala huwa min indillah.
Eh. Eh. Indillah. Na'am.
To tunda tana samun 'ya'yan itacen da ba a samun su a wannan lokaci, to wannan sai ya buɗe masa ƙofar raja'i.
Eh.
To in dai har Maryam tana nan za a same ta da 'ya'yan itace wanda ba a samun su a yankin ko ba a samun su a yanayin, to wanda ya iya kawo Maryam wannan zai iya baka ɗa a wannan yanayin na shekaru da tsufa.
Eh. Eh. Ba zai maɗa. Allah sarki. Allah sarki.
Haka hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a.
Min ladunka dhurriyatan tayyiba.
Me biyo baya?
Na'am.
Fanadatu mala'ikatu.
Fanadatu al-mala'ika. Na'am. Wa huwa qa'imun yusalli fil
Huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya wa yubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya.
Biyahya. Na'am.
Allah yana maka bishara da samun Yahya, ko yana maka bishara da samun ɗa sunansa Yahya.
Na'am. Na'am.
Wani gurin ma lam naj'al lahu min qablu samiya, ba amma taɓa sa ɗa irin wannan ba.
Kullu samiya. Irin sunan. Eh.
Sannan aka yi masa bishara wa barran bi walidaihi.
To ba tun kan zo ma shi ya wuce wajen.
Eh, tun kafin a haife shi kuma ana maka bishara wannan ɗa mai biyayya ne, zai bi ka, zai wa babarsa.
Allahu akbar. Eh. Na'am.
Walam yakun jabbaran asiya, ba jabberi ba ne, ba mai sabo ba ne.
Eh. Na'am.
Saboda haka kaga addu'ar da yayi ya tashi yana ta sallah. Zikiru rahmat rabbi abdu Zakariya izna da rabbahu nida'an khafiya qala rabbi habli.
Eh. Nida'an khafiya.
Kaga addu'a ya tayi ya tayi ya tayi.
Eh. Na'am.
Haka a cikin suratul anbiya shi ma kaga Allah ta'ala ya gaya mana ya tashi wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina.
Na'am. Tadharni fardan. Wa anta khairul warithin. Na'am. ووهبنا له وأصلحنا له زوجه. نعم. يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Na'am.
Kaga addu'a kenan tana da mahimmanci, iyaye su fara yin addu'a tun kafin ɗa ya zo, a yi addu'a.
Na'am. Eh.
Kaga akwai waɗanda Allah ya gaya mana annabawa biyar da ya ba su ‘ya'ya, annabawa biyar.
Na'am.